Ni Rabbi Ibrahim Ayala na yarda da Allah kuma na yarda da abin da Allah zai yi. Na yi takara ba sau ɗaya ba sau biyu ba, wannan ba na uku ba. Na kuma yarda cewa shi Allah shi ke bada mulki. So wannan ƙarfin wannan imani, na yarda duk abin da aka yi bisa ga tuntuba da sauransu, in aka yi shi, ni zan yarda da sakamako da aka yi. Da farko dai muna gode ma Allah saboda dama da ya bamu da kuma irin shugabanci da muke da shi a ƙasa, kama daga shugaban ƙasa zuwa shi mai girma gwamna, wanda shine shugaba kuma leader namu a jam'iyyance da kuma leader na state. Game da yadda yanayin siyasan bana ya taho, wannan abu ne wanda ya samu makamashi ko kuma tushe daga dokoki wanda su majalisa na ƙasa da majalisar dattawa da majalisar wakilai suka yi. Sun yi garan bawul a dokan zaɓe. A cikin garan bawul da suka yi kuwa, sun nuna cewa yanayin zaɓe da kuma yadda za a yi komai da za a yi zai kasance bisa ga wannan tsari na wannan doka. Game da fidda 'yan takara, sun doka ta nuna cewa akwai hanya guda biyu na fidda 'yan takara. Hanya na zama a daidai, a samu daidaito cikin jam'iyya. In aka samu daidaito a tsakanin 'yan takara ɗin nan, wannan shine hanya na ɗaya da za a iya fitarwa. Idan an samu ba samu wannan daidaito ba, in ya ci tura, ya zama dole a je waje ko kuma a je a yi ƙato bayan ƙato, wanda duk memba jam'iyya yana da dama ya je wannan. So in ka duba za ka ga cewa a yanayi da muke ciki, a yanayi da ƙasa take ciki, yanayi da muke ta fama da matsaloli na tsaro, ai duk wanda ya fito takara mahankalci ne. Duk wanda ya fito takara kuma ya yarda cewa Allah shi ke bada mulki. Duk wanda ya fito takara ba zai zama da wahala kaman mu da mun samu kanmu an yi takara ɗaya, an yi biyu, an yi uku. Kaga ba dai wani abu bane idan Ba sabon abu ne a wurin mu ba.
Ba sabon abu.
So ina ga kaman yadda siyasa ya taho da kuma yadda dokan nan da ƙasa ta bayar wadda ta mika domin a tafiyar da zaɓen nan, kaga kamar ma Gombe a ƙarƙashin jagoranci na shi mai girma gwamna. Mai girma gwamna ya nemi zama da masu ruwa da tsakiya kowane level na wannan jiha a jam'iyyance, ya kuma nemi a samu fahimta ta hanya da zai zama da sauƙi, wanda zai zama da sauƙin fahimta kuma sauƙin kashe dukiya da sauransu. Sai kasance kusan kowa jiha gaba ɗaya mun yarda cewa hanya da zai taimaka shine hanya da za a zanna a cikin 'yan jam'iyya a samu daidaito, a magantu, a kuma yadda cewa siyasa zaɓe ba wannan kaɗai za a gama ba. Wanda aka ga aka hankali ya zo kai, aka cimma wannan daidaito, aka ce to wane kai za ka yi wannan, ko kuma gashi mun yadda. Duk wanda kaga ya nuna kai yana so ya takara, yana da wani abu, wani gudumawa da yake so ya bayar ne. So kuma kaga mun san cewa ba dukkan mu gaba ɗaya da ake wanda ya fito takara zai samu wannan abu ba. So kuma akan haka dole mu kasance masu imani, mu kasance ko masu dogaro da Allah, mu kasance cewa ƙarfin imani mu ya nuna cewa lallai Allah shi ke bada mulki. Kuma duk wanda aka yadda cewa ta wurin zama masu ruwa da tsaki suka zauna suka ce to an yi daidaito ga wane ko kuma Allah ya ba wane shine zai zama ɗan takara, a yadda da hakan. A ni a tunanina, in aka bi wannan babin adalci, aka yi fair distribution ko kuma aka yi wannan abin bisa ga fahimta da kuma cikin yadda da irin wannan shugabanci na adalci, kamar yadda muka gani shugaba shi mai girma gwamna ya ɗauko tsarin kuma ake yi. So ina ga ba wani abu ne wanda zai zama da damuwa ba. Wannan zai sake haɗa kan 'yan jam'iyya, wannan zai sake a sawa cewa maimakon kuɗaɗe da za a ta amfani da shi ana ƙoƙarin, kowa yana ƙoƙarin kashe kuɗi domin wannan, zai za ta takaita wannan. Wannan kuma zai sa idan aka yi hakan kan jam'iyya zai zama a haɗe domin a fuskanci. Kar ka manta, kowane jam'iyya, ba ce APC kaɗai ba, kowane jam'iyya ana buƙatar ga wannan tsari su je su da za su yi, domin in wannan jam'iyya ta fitar gwaninta, wancan ta fitar, wannan ta fitar, in aka samu kuma haɗin kai a tsakankanin 'yan jam'iyya, kaga hakan zai kasance da sauƙi a abun da aka sa a gaba. Duk wanda aka fitar, a samu wannan haɗin kan kowa, a je a cimma wannan buri na tabbatar da cewa an kafa gwamnati.
To idan muka dawo muka duba batun a siyasar yanki ko zoning, za a ga cewa yankin da ka fito da shi, Gombe ta Kudu, suna ta kiraye-kiraye, musamman ma 'ya'yan wannan yankin, na cewa lokaci yayi da ya kamata a ba su dama Zamanto cewa sun fitar da ɗan takarar gwamna, musamman a jam'iyyar mai. Me ra'ayinka kai karan kanka?
Ban ce akwai wani lokaci da tun da aka fara mulki, tun da muka samu yancin kai a matsayin mu na 'yan jihar Gombe, ban ce akwai wani rana da aka zanna aka ce an hana dan wani sashi a neman takara na gwamna ba. Sai dai ai kamar yadda magana ne, sai dai a ci gaba da tuntuɓa, a ci gaba da neman fahimtar juna, a ci gaba da neman a ba da dama samu haɗin kan cewa a babin adalci, kamar yadda wannan agitation ne yake. So yan Gombe ta Kudu ko Gombe ta Tsakiya ko Gombe ta Arewa, a ce ok, to lokaci yayi, maybe a sake mai cuɗe ni cuɗe ka, a dube mu, ko kuma yan wanda suke misali kamar kujeran gwamna. Amma tun da a iya babu ya kuma iya yadda na sani, kama daga dokan ƙasa, ba inda dokan ƙasa ta hana wani ko saboda ce saboda ɓangare da ka fito ba za ka iya takarar gwamna ko kuma ba za ka da baka da dama ka yi wannan ba. Sai da ko siyasa ai magantuwa ne, siyasa kuma neman a fahimci juna ne. So ina ga kaman abu da ake buƙata shine mu da muka fito daga Gombe ta Kudu mu ƙara ƙaimin neman tuntuɓa da kuma magantuwa game da abu da muke gani kaman mun cancanta mu samu a yi. So ina ga kamar hakan shine kaɗai zai bada wannan haka ta cimma ruwa, idan aka ci gaba da tuntuɓan juna, aka ci gaba da kuma neman wannan, kuma a yi shi da gaske da kuma a cikin haɗin kai. Ina ga kamar ba wani abu da doka da ta nuna cewa mutumin da ya fito daga Gombe ta Tsakiya ko Gombe ta Kudu ko Gombe ta Arewa shine kaɗai zai yi gwamna a Gombe, kuma an hana wani ɓangare yin gwamna a Gombe. Ban ce doka ne ta faɗi wannan ba. Kamar yadda an ka duba kamar ƙasa a Najeriya gaba da wani lokaci za ga yanzu a Najeriya yau ai ana mulki bayan da marigayi, Allah ji kansa, Buhari ya yi shekara 8. Ai ba wai doka ne ta ce dole a kai doka na ƙasa a cikin kundin tsarin mulkin ƙasa ta ce a kai mulki zuwa kudu ba. Amma saboda fahimta, saboda kuma tuntuba na yau da kullum, saboda kuma zamantakewa, saboda irin yanayin siyasa da ake yi, ba wai yana cikin doka na jam'iyya ko kuma na ƙasa ba, amma aka yadda cewa mulki ya kasance wani daga kudu ya fito ya nema. Ba wuya in aka gama lokacin da shi shugaban ƙasa da yake kan mulki yanzu, in ya sake, Allah ya taimaka aka sake masa wa'adi, ya yi shekara 4, ya hada ya zama 8, kaga zai zama naturally zaka ga ba wai ba lallai sai an sa cikin doka, zaka ga cewa mulki zai sake dawowa ta arewa. Ana karɓa karɓa kamar ai zan misalce shi kamar kundin tsarin mulki na Birtaniya. Ba su da wani doka da yake rubuce a Birtaniya cewa kamar yadda muke da shi a Najeriya, cewa ga kundin tsarin mulki, cewa a section kaza, babi kaza ta ce kaza. A'a, su ba su da wannan kundin tsari na a rubutacce, amma suna da kundin tsarin mulkin su abu ne wanda ya an kasance bisa ga fahimta, bisa ga al'ada da suka riga suka saka shi, wanda ake bin sa yau da kullum. So ina ga ko da wannan ma, ina ga kamar siyasa abu ne kamar da na faɗa, tuntuɓan juna, magantuwa da juna, ƙoƙarin ƙara ƙaimin fahimta da juna, ina ga shine zai kawo haƙa ta cimma ruwa.
Wasu na ganin cewa don aka shirya irin wannan zaɓe na consensus, na amincewa, ko a ce gwamna ne kaɗai ko kuma da muƙarrabansa za su fitar da 'yan takara, ana tunanin cewa a jihohin nan na Najeriya za a iya samun baraka a cikin jam'iyyar ku na APC. Me za ka ce akan wannan hasashe da ake?
To ni ban ga inda aka ce gwamna ne kaɗai zai fi da ɗan takara ba. In kuma ana a wasu wurare, mu akwai saɓani haka, saboda shi kamar yadda na gaya maka, ni ganau ne kuma mutum ne wanda ni an yi da ni a ya sani na shi mai girma gwamna ya fara daga matakin kasa, ya kuma nemi mutane masu ruwa da tsaki, kuma ya nemi ma wanda suka nuna sha'awa na takara, aka yi zama da su, yana tuntuɓa, ana magana, aka kuma aka ba da shawarwari. Kuma na ga wayannan shawarwari da aka bayar ita ce jam'iyya take aiki a kai. Kuma ma matsayin gwamna, ba gwamnan jihar Gombe kaɗai ba, bisa ga tsari ko a wani jam'iyya ma, gwamnoni su ne party leaders a jihohinsu. So a matsayinsu na wanda aka ba su shugabanci, aka ba su amana da shugabancin nan, suna duk abubuwa da ya kamata su yi su ga cewa sun tabbatar da cewa an yi abu da yake daidai. So ina ga kaman in ka tambaye ni, ni ban san yadda yake a wasu jihohi ba. A jihar Gombe ne zan iya ce maka cewa shi mai girma gwamna ya yi tuntuɓa, yana kan tuntuɓa, kuma akwai forum na masu ruwa da tsaki da ake magana. Ni ina ɗaya daga cikin misali, kaman a Billiri, Ni ne sakatare na kwamiti na masu ruwa da tsaki da na wannan karamar hukuma. Kuma na san dai akwai irin wannan committees din duka a dukan jiha gaba ɗaya. Kuma gwamna ya tuntuɓi, ya ba da dama ana magana, ana tuntuɓar juna, kuma ana ɗaukan matsaya game da irin wanne za mu tunkari zaɓen nan, wanne irin abu muke so a yi wanda zai kawo daidaituwa, wanda kuma zai kawo sauƙi wa jam'iyya, wanda zai kawo haɗa kan 'yan jam'iyya ba raba kan 'yan jam'iyya ba.
To, abu na kusa da na ƙarshe, ina saƙonka ga 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Gombe?
Yayin da muke fuskantar zaɓuɓɓuka, musamman zaɓe na fidda 'yan takara, saƙon shine mu ci gaba da addu'o'i domin a yi wannan abin da muka sa a gaba a yi shi cikin nasara, saboda in aka gama shi gaba ɗaya mu samu haɗin kan kowane ɗan jam'iyya domin mu tunkari zaɓe na gaba. Yanzu da abin da ake ana ƙoƙari ne a ga a tantance wanda za su kasance jagorori ko kuma za su tsaya takara. So a saƙon shine Allah ba da haɗin kai wa 'yan jam'iyya, Allah sa kuma a bi in tsari nan, tunda tsari ne wanda ya kasance kamar consensus na tsari ne wanda ya kasance ga amincewa na dukkan 'yan jam'iyya. Na gani kusan kowane local government kuma kusan ko ina, bayan da aka yi tuntuɓa, bayan da kuma shi party leader ya ba da dama aka ci gaba da tuntuɓan juna, na ga kusan ko ina an amince cewa wannan tsari shi zai fi fa'ida, ganin yanayin yadda muke da shi a Najeriya yanzu, musamman ta a Najeriya, wannan arewa ta gabas inda muke, za mu ga cewa akwai matsaloli na tsaro da sauransu. So kaga yau ka ɗauki ka fara zancen cewa a ji a yi wani siyasa ko kuma zaɓe na kato bayan kato, ka san wannan yana ga kaman ba zai gibin irin yanayi namu da muke ciki. Kuma ma mai zai kawo haka? Ai siyasa tuntuɓa ne, siyasa tattaunawa ne, siyasa kuma duba ne, duba ga yadda za a tunkari zaɓe domin ultimately a samu nasara a ciki.
A ƙarshe, kana ganin cewa dukan ku masu 'yan takara a jam'iyyar APC a shirye ku yi karɓi sakamakon zaɓuɓɓukan da za a yi kenan?
Ni Rabbi Ibrahim Ayala na yarda da Allah, kuma na yarda da abin da Allah zai yi. Na yi takara ba sau ɗaya ba sau biyu ba, wannan ba na uku ba. Na kuma yarda cewa shi Allah shi ke bada mulki. So wannan ƙarfin wannan imani, na yarda duk abin da aka yi bisa ga tuntuba da sauransu, in aka yi shi, ni zan yarda da sakamako da aka yi.